Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah bidiyon mu ne zai yi bayani ne akan matsalolin da mutane suke yawan samu ɓangaren email. Waɗansu suna tunanin cewa in kana da email a wayarka ba ka san mot de passe ɗin shi ba, dole sai in kana da lambar wayar da kake ƙirƙirar wannan email sannan za ka samu ka iya canza mishi mot de passe ko kuma ka ga mot de passe ɗin da yake cikin shi da kuma waɗansu abubuwa da dama cikin wanda ya kamata a ce ka yi. So cikin wannan bidiyo zan nuna muku bayana bidiyo yadda za ka iya canza lamba email. Misali, ka buɗe email ɗinka da wata lamba waya, to kasancewa yanzu ba ka riƙe da wannan lamba. Na bidiyo na baya, idan kuka duba zuwa ƙarshen bidiyon za ku ga bidiyon shara ta yi, na yi magana akan yadda za ka iya canza lambar wayarka, ma'ana cikin email. To insha Allah wannan bidiyo shi kuma zan ƙara muku haske dangance da ku da ba ka riƙe da waya, yadda za ka iya canza mot de passe ɗin shi kamin ya kai ɓangaren canza numéro de téléphone. Na farko abin da za ka yi, za ka shiga cikin email ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga cikin email ɗinka kamar yadda kuke gani, idan da message za ka ga dai ga sunan, to sai ka dubi email kin da kake amfani da shi, za ka ga logon shi misali kamar haka. Bayan ka taba za ka shiga wannan wuri. Kana shiga wannan wuri sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai kaka cikin wannan wuri kamar yadda kuke gani haka. To ko da a kaddara ka manta mot de passe ɗin shi kuma ba ka riƙe da lambar waya, kenan ga wani zai zamo c'est compliqué wajen ka ga mot de passe ɗin shi. Za ka shiga wannan ɓangare inda aka rubuta security. Misali, bayan ka shigo na haka sai ka jawo ƙasa a hankali. Shi ma wannan ɓangare na yau riga da na yi bayanin shi, idan mutum yana da buƙata sai ya shiga cikin channel, akwai bayanin da mun kai wanda idan wanda wata waya tana ɗauke da email ɗinka za ka iya ka gane ana bibiyar ka kuma ana ɗaukar bidiyo kan kuma in ce hotunan ko waɗansu sirruka cikin wayarka. Misali, bayan ka jawo ƙasa a hankali haka za ka ga wannan alama, sai ka danna ta. Misali, bayan ka jawo kamar haka za ka ga wannan alama haka, sai ka danna ta. Bayan ka danna alamar mot de passe ɗin zai research, sannan zai kai ka wuri kamar haka. To kaga wannan ɓangare abin da ake da buƙata shine ka saka mot de passe ɗinka kenan. Bayan ka saka mot de passe ɗinka zai wuce, zai kai ka wurin cikin wani ɓangare inda za ka iya canza mot de passe da sauransu. Ko kuma idan ka manta mot de passe sai ka taba mot de passe oublié, sannan sai a ce maka za a turo maka code cikin lambar wayarka. To kasancewa kai kuma baka da lambar waya ga hannunka ko kuma wani abu makamancin haka, idan an turo code ɗin ba za ka samu inda yake ba. To abin da za ka yi shine sai ka danna wannan alama. Kana danna wannan alama sai ka hidda code na wayar kenan. Idan yana da empreinte zai nuno maka na empreinte, idan kuma bai da sai ka hidda code da takaici. To directement kaga wannan ɓangare ba sai an tambaye ka tsohon mot de passe ba, ko za a tambaye ka saka mot de passe inda kake so ya kasance a halin yanzu kenan. Misali, duk da dai ba na manta shi ba ne ba, amma yanzu zan misali zan saka mot de passe. Misali zan saka mot de passe ɗin shi matsayin lambar wayata, ya danganta après zai yi modify ɗin shi. Misali, in kana tsoron ka kuskure za ka iya kwafin ɗin shi kamar haka. Misali ga shi, ka yi pasting ɗin shi ciki da kuma wannan ɓangare inda za ka yi confirm ɗin shi, shi ma ya kasance même chose, ya kasance dai ka tabbatar da mot de passe ɗinka yadda yake. Bayan ka tura kamar haka, kamar yadda kuke gani modifier, sai ka danna wannan ɓangare kai confirm. Lokaci kaɗan za ka ga cewa mot de passe ɗinka ya riga da ya canza shi kenan. Yanzu mot de passe ɗinka ya canza. Misali ga shi, kawai za ka yi démarrer wannan ɓangare haka. Yanzu mot de passe ɗinka ya riga ya canza. Ɓangaren canza lambar waya na riga da na yi shi, to yanzu baya da amfanin dole na sake na maimaita wannan bidiyo, duk da dai waɗansu ba su samu kallon shi ba. Amma zan aje muku zuwa ƙarshen bidiyon nan, kana duba za ka ga alamun bidiyo biyu, to sai ka dubi wanda da alamun email za ka danna, za ka ji cikakken bayani akan yadda za ka samu duk waɗansu abubuwa da sun ka danganci email. Idan wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel, muna roƙon ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma mutum yana da wata tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ya mana comment ko kuma ya duba cikin channel, akwai lambar mu ta musamman wanda za ka iya magana amsa maka kowace irin tambayar ka. Idan ma ba wai ta amsa ba ce ba directement, Ya kasance za a yi bidiyo akan ta, to insha Allah za mu ƙoƙari mu yi bidiyo akan tambaya kowane mutum wanda ya kasance ba mu yi bidiyo akan ta ba. Idan kuma mu yi bidiyo akan wannan tambaya, to za mu nuna muku bidiyon da muka yi akan ta, sai mutum ka kalla ko kuma ƙarin bayani da dai sauransu. Assalamu alaikum.